Kai ne ɗan majalisa da ke wakiltar Udege da Loko, a wato mazaɓar Udege da Loko a ƙaramar hukumar Nasarawa nan jihar Nasarawa. A yankinka da kake wakilta akwai matsala faɗa tsakanin Afon ƙasa da Afon sama, wato wanda kuke kira Eki da Ambu. Me ke faruwa kuma menene musabbabin wannan rikici?
To, na farko ni na so yi wa Allah godiya wanda ya kawo mu a wannan lokaci. Ni da na magana ni ne mai suna Honorable David Onarigona Kana, member na Odege da Loko. Abun da na tafiya kasa na a constituencies nawa a development area nawa shine ba wani abu bane, amma crisis ne da yana faruwa. Abun ya fara tun da aka gama zabe 2023 election, abun ya fara kamar wasa. Kuma abun ba wai a wani yare ba ne, Afawa ne na Eki da Ambu, wai an ce Afon sama da Afon kasa. Kuma mu ne muna kawo wannan differences, ba wai wani yare ne su zo suna fada da mu ko kuwa suna neman wani abu da mu ba. Kuma duk abun da ya kamata a yi a samu releasing a wannan abu, duk manyan mu su yi. Duk wanda ya ce maka tun da wannan abun ya fara faruwa, wanda ya ce maka ai an zauna an naɗa hannu haka ba yi dokan da zai ba, yana maka karya. Har da shi babanmu former senator Dr. Alhaji Abdullahi Adamu ya yi daidai gwargwado, ya yi kokari to the extent akwai gurin da ya shiga ma, na gani ko da ya yi senator har sau biyu sau uku ma bai shiga guri ba ma, tun da ya san cewa shi ne Adawaji of Afon Nation, ya shiga, ya buga, ya so duk yanda zai iya samu kwanciyar hankali ko kuwa samu relief a wannan abun. But yanda aka ce a Allah, aya Allah a Qur'ani ko a Bible, an ce ba abun da yana faruwa ba sanda lokaci. So su yi daidai gwargwado su, kuma mu yara ne muke mu ji shawarai iyayenmu. Kuma gashi yanzu abu ya kai to the extent muna kashe-kashe juna, muna kone-kone. Mararraba Udege ya zama heart of Afon Nation. Da duk wanda ya tashi a kasa Udege, a Mararraba ne yana da gida, yana da komi da komi. Wallahi tallahi in ka shiga Mararraba yanzu ba za ka gane Mararraba, kuma ababai da yawa suna tafiya. Jiya da shekaran jiya, shi gwamna da kanshi da representative wanda su san cewa duk yanda zai iya samu kwanciyar hankali a wannan crisis, ana doka matakin da ya kamata a doka. Security agent ba su zauna ba. Mun da mun zo ma representative na Odege da Loko, ni a kasa Udege ne na fito, ban zauna ba. Former members wanda su yi su sauka, the former House of Reps, duk wanda ya ce maka ya zauna gaskiya yana karya. Saboda kowa ya tashi a tsaye, ya ne za a iya samu lasting solution a wannan abu. Kuma bari in gaya ma jama'a, al'umma na kasa Udege, kar mu blame kowa wannan crisis yanzu kuma ba. Abin da muna nema shine addu'a. Mu dawo da kai mu, mu hada kai mu, mu kira juna. Saboda duk wanda suna yi waɗannan abu ba outsider ba ne, mu yan kasa ne, mu yara Udege ne, mu Afawa ne. An ce an kawo suna wai ke daga Eki ne, ke daga Ambu ne. A da da muka tashi ba mu samu iyayenmu da irin wannan abun ba. Me yasa muna kawo wannan? Mu yi hakuri, mu dawo da hankalinmu, mu koma gida. Ana ce gwamna bai yi komi ba, member ba su yi komi, commissioner ba su yi komi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, tun ranar da waɗannan abun ya fara faruwa a cikin mu ba wanda ya kwanta ya yi bacci ya kai 2, 3 hour da bai tunani wannan abu ba. Da kai shi da gwamna, bai wuce 2, 3 days ba ne, ni da gwamna, the commissioner na security, the commissioner of police, the director of DSS muka yi zama. Ya ne za a yi? Kuka mu shine mu doka kamar security da suna waje ba su yi komi ba. Wanda aka tura security report da an zo an duba, gaskiya security da suna waje suna kokari. Kuka mu shine wannan kashe-kashe da kone-kone bai daina ba, saboda gwamnati yana duk wani matakin da za a doka yana bi. Kuma ni ina kira memban da su yi su sauka, ni ina kira House of Representative da su yi su sauka, kamar shi babanmu Honorable Hale Soga, shi babanmu shi Honorable Samuel Egya, mai shi kuma Danladi Madaki, shi ma ya yi member shekara 8 ya sauka, da shi Honorable Patrick Ebini ya zo ya yi daidai gwargwado shi.
Kwanaki da wataki da shekarun da Allah ya bashi ya sauka, the same thing Baba Iba kuma ya zo ya yi shekara 8. Shi mai gidana, brother na, ogana Okpoko shi ma ya zo ya yi 8 years ya shi na sauka, ba samu irin wannan problem ba. Yawo ni ina member ban kama shekara 2 ko ba, ana hawa kujera wani abun ya fara. Ni na san cewa lokaci ne, kuma da yardan Allah da malami da pastoci na kasa Udege, na Nasarawa Local Government, na kasa Loko, na Nasarawa State, duk muna wayaye da su, muna kira su su taimake mu da addu'a. Kuma da yardan Allah, ina son jawo hankali youth na kasa Udege, especially mutane Ambu da yake. Mu yi haƙuri, duk destruction nan da muna causing, muna causing ma kai mu ne. Ba wanda zai fita wani guri ya zo ya gyara mana kasa Udege ba. Mu da kai mu mun gama kashe-kashe, mun gama kone-kone, za mu dawo mu gyara kasa mu. Yanzu abun ya shafe mutane yake, abun ya shafe mutane Ambu. Ina za mu je? Dukkan mu koma Nasarawa. Gashi yunwa, gashi za shiga December festival, Christmas festival. Mutane in ka shiga Mararraba Udege ba kowa kuma ba. Dan Allah, dan Annabi, mu dawo da hankalinmu, mu koma guri Allah, mu nema alfarma, Allah Ubangiji ya yafe mu.
Wani abun mamaki shine sau da yawa an san ƙabilar Afo da ke yankin ƙananan hukumomin Kokona da kuma Nasarawa a nan jihar Nasarawa shine ba su da nuna bambancin addini. Idan za ka gani a gida ɗaya akwai Kirista, akwai Musulmi. Ko wasu na cewa wannan faɗan na Maraban Udege da ƙauyukan da ke zagaye da shi akwai shi da alaƙa da batun addini, ganin cewa kai Kirista ne kuma ka zo kana memba. Ya, me za ka iya ce game da wannan batun?
To, fada crisis na Mararraba Udege, duk wanda ya ce magana addini yana karya ne. Shaiɗan ne kawai ya shiga. Ni da ina member yanzu na Udege da Loko a Nasarawa Local Government da Nasarawa State at large, a gidana, a family na, a gidan da aka haife ni, mahaifiyana duka musulmi ne. Babana da mamana, in fact, 75% of my family are Muslim. So in ka shiga shi Ɗanladi Madaki, in ka je gida shi yanzu, in ka sami musulmi, za ka sami Christian. The same thing Baba Ibako, the same thing Samuel Legya, the same thing shi Honorable Samuel, Honorable Hale Soga, the same thing ka zo Honorable Dr. Ogbere, ka je Major General Shaibu, ka je Honorable Commissioner of Water Resources, duk waɗannan mutane, wallahi tallahi tun da na tashi ba maganan bambanci a Afawa, a ce maka wannan musulmi, wannan Christian. A'a, in ka zo lokacin sallah, in ka sami Afawa suna activity nasu na sallah, ba ka gane ko wannan Christian ko wannan musulmi ba. The same thing ka zo Christmas. So in an ce wani ya zauna da ni ya ce min magana addini ne, zan ce mishi kama bai san me yana tafiya ba. Shaiɗan ne ya shigo. Kuma ni ina kira ne ma al'umma Nasarawa, in kira wa al'umma Udege da Loko su taimake mu da addu'a, saboda gurin da mun shiga yanzu Allah ne kadai zai fidda mu, kuma addu'a ne zai fidda mu.
Sau da yawa idan ana da matsaloli na tsaro ko a tarayya, wato national kenan, ko a state, ko kuma community irin wannan ƙaramin gari, ana bincika a ji waɗanda suke assasa suna ba da gudummawa wajen samun matsalolin ƙarancin tsaro ko tashin hankali. Ba ku yi bincike don gano waɗanda ke taimakawa don aza wuta ko don sanya ba wannan wutan rikici fetur ba? Ba ku yi bincike game da wanda ke haɗa wannan rikici ba?
To, issue na Mararraba Udege da yana faruwa, a duk wanda ya ce maka gwamnati ya zauna haka ya folding hannun shi, yana karya ne. A duk step da ana doka, gwamnati na doka, binciken da ya kamata ya yi, gwamnati na yi. Ai wannan problem na kasa Udege ba problem na outsider ba ne, problem ne na mutane gida. Wannan problem ne na gida-gida. So duk decision da gwamnati zai doka, dole ya doka tare da mu ne, kuma duk hanya da za a doka as a government. Ai ni yanzu na gwamnati. So shi gwamna ba zai yi wani abu a kasa Udege ne lalle sai ya neme ni ba. Dole zai nemi consent na, ce member yi, me yana tafiya kasa ka? Kuma duk dare, duk rana na kira gwamna, yana doka wayana. Wannan credit ne da zan ba shi Excellency Governor A.A. Sule. A duk dare da na yi mishi text, sai mai reply. Kuma in kana mishi text, ka gaya mishi menene matsaloli na damuwa Mararraba Udege.
Ga damuwa ƙasa na, gwamna sai ya maka reply. In the following day sai ya kira ka, ya ne za ku iya ɗauka decision, zai ce maka to gashi gashi hanya, an gane da su wane ne suna yi wannan abu. Kuma mu muna ba da gaskiya cewa gwamnati yana daidai ƙoƙarin shi a samu a kira waɗannan mutane wanda suna causing wannan problem na ƙasa Udege, a zauna, a tattauna, a koma a drawing board, a ce ma yara da suna causing problem wanda an riga an tura su a daji, an sayi makamai, an sayi ababai da yawa, an ba su da mutanen Ambu da mutanen Eki, a dawo gida a zauna a tattauna, saboda komi yanzu ya riga ya kama wuta. Da mutanen Ambu ba su samu relief ba, the same thing da mutanen Eki. Yanzu da ina magana da kai, jiya ina Nasarawa, duk manyan da ya kamata in bi su na bi su. Waɗansu suna ce Danladi Madaki, Babayo Bako, Samuel Legya da ni da wane da mutane da yawa suna mention, suna cewa mu ne muna causing problem. To idan mu ne muna causing problem, to mu ne muna gwamnati, mu neme kai mu, mu zauna. Kuma na riga na ɗauka wannan step cewa za mu neme duk waɗannan mutane da an ce su ne suna causing problem. Ni dai yanzu ba ni da wani hanya da zan ce a blame wannan ko kuwa a blame wannan ba. Da Danladi Madaki da Babayo Bako da Samuel Legya da ni da waye da Honorable Commissioner na Water Resources Abubakar Ako, duka za mu yi zama. Kuma ba wanda ya fi mu yanzu a ƙasa Udege ba. Mu ne muna riƙe da gwamnati. Kuma akwai wanda su yi su sauka. Dole za mu neme su, mu haɗa kai. Saboda in ba mu haɗa kai ba, wallahi security agent ba za su samu abin da suna so a ƙasa Udege ba. In ba mu haɗa kai ba, shi gwamna da kanshi ba zai samu menene yana nema a ƙasa Udege ba. Dole mu dawo mu haɗa kai mu. Tunda ni yanzu, ni na member na ƙasa Udege, ina kira da babban murya, ina kira kuma ina kai kira dare da rana cewa Babayo Bako, Danladi Madaki, Samuel Legya, Honorable Patrick Ebeni, Honorable Dr. Mohammed Okpoku, da waye da waye, da ni mu dawo mu zauna, saboda rikici na ba zai kara mana komi ba. Mu dawo mu kawo ma mutane mu kwanciyar hankali, mu dawo mu koma mu kira duk wanda ya yi mishi laifi ya dawo a yi haƙuri. Wannan abun da an ƙone, rushe-rushe da kashe-kashe, mu koma mu yi addu'a, mu samu kwanciyar hankali a ƙasa Udege.
Idan ake rikici irin wannan, dole sai an zargi 'yan siyasa. Amma tushen rikici sau da yawa ana alaƙanta shi ne da matasa. Su ne suke tashi su yi ƙone-ƙone ko kashe-kashe. Sannan kuma sai batun sarakuna. Wataƙila a wasu ɓangarorin sukan iya ba su goyon baya ko akasin haka. Ka taɓa zama da sarakunan yankinku ko kuma matasan yankinku don kawo ƙarshen wannan rikici?
Ai, a tun da kafin wannan abun ya kai kama haka, ni da kaina na tashi na zo na same shi former governor, former senator, former national chairman, babanmu, mai gidanmu, Alhaji Dr. Abdullahi Adamu. Na same shi ya dawo a ƙasa Udege chiefdom namu so ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. An kira sarakuna. Akwai wanda suna zuwa, akwai wanda ba su zuwa ba. Akwai matasan da an kira su, an yi meeting ba so huɗu ba, ba so biyar ba. Har shi gwamna da kanshi ma ya kira mu, mun yi zama da shi, ya ce mana mu yi haƙuri. Ba mu da wani ƙasan da ya fi Mararaba Udege ba. Dole a zage sarakuna saboda an riga an ce duk wani abu na faruwa inda a ƙasa ne, sarakuna suna da sani. Kamar shi late former President General Sani Abacha, late Sani Abacha, ya ce in wani abu zai faru a ƙasa har ya ɗauka 24 hour, in ba a ɗauki mataki ba, akwai hannun gwamnati a ciki. So dole a zarge sarakuna, a zarge masu siyasa, a zarge youth, saboda ƙasa yanzu kamar Mararaba Udege, youth da suna waje bai kamata su yi rikici ba. Sarakuna mu da suna waje, ba mu taɓa yi rikici a ƙasa Udege ba, in ba wani abun da shaiɗan ne ya zo ya shiga wannan ba. So dole a zarge mu. Na yi zama da sarakuna. Ko jiya da ina magana da kai ma, ina zama da sarakuna, ina zama da youth na ƙasa Udege da ƙasa Ambu, ƙasa Eki da Ambu jiya. Na tashi na bar Nasarawa na dawo Lafiya around 11 to 12, yawo na sake na dawo ina Keffi, ina bi manya, ya ne za a yi a samu kwanciyar hankali a wannan abun. So dole a zarge su, kuma dole muna zama da su duk yanda za a yi a samu kwanciyar hankali a wannan crisis.
Matasa suna ƙone-ƙone, suna ɓata wurare, ba su san cewa suna ɓata wani abun da zai zama musu abun ci gaba nan gaba ba. Suna ɓata gabansu ne. Ka taɓa zama da matasa?
Na yi zama da matasa. Ai, matasa dole a waya ina waya da su, zama ina zama da su. Amma problem da yana ƙasa shine akwai two factional group.
Da muka sani yanzu da suna causing problem. In ka yi zama da waɗannan, su gama su ce ai ni member daga Eki ne. In ka gama sai kan ga mutane Ambu su ce, "A to member ya zama da mutane Eki." Ba su san menene na faɗa da mutane Eki ba. Ni kuma na koma na yi zama da mutane Ambu, matasa Ambu, sai ka ji mutane Eki su ce ai ni na je na yi zama da matasa Ambu. Ba su san menene na faɗa da su ba. Ai ni as a leader yau ba zan yarda ƙasa na ta samu problem ba. His Excellency the Governor of Nasarawa State, shi Engineer Sule, yanzu ba zai taba yarda a ce problem ya faru a ƙasa da shi yana mulki ba. So duk waɗannan gwamna ma yana ƙoƙari, yana duk yanda zai yi. Shi honorable commissioner ma yana ƙoƙari. Kai akwai wanda former councillor da su yi kamar shi Honorable Azayaga. Wallahi tallahi jiya muna magana da shi, yana magana har yana fita da hawaye. Saboda abun ya zo ya bata mana ƙasa mu. Kuma problem nan mu youth ne ya fande mu, ana tura mu mu je muna kone-kone, muna kashe-kashe. So ina kira youth mu dawo da hankalin mu a gida. Ba wanda zai gyara mana wannan ƙasa. Kashe-kashe da kone-kone nan da muna yi, to mu ne za mu zo mu feeling pain, saboda akwai waɗansu manya da su riga su tsufa yanzu. In ka shiga Nasarawa, in ka ga mutane da su gudu su bar gida, su bar gonaye su, wallahi tallahi sai ka fara fidda hawaye. So in Allah ya yarda, na san cewa komai zai zo mana da sauƙi.
A ƙarshe, sau da yawa idan gwamna ya je wani waje da ake rikici, sai ya gani abun ya kwanta, an daina rikici. Ba ka taɓa gayyaci gwamna don ya je yankin Mararraban Udege don ya musu wani kira ko kuma ya musu wasu jawabai don abun ya kwanta ba?
To, ai daidai gwargwado muna yi. Shi gwamna namu, yanda na faɗa, shi mutumin ne da Allah ya ba shi baiwa. Na ce maka babu dare babu rana da ni ba na yi magana da gwamna ba. Kai bai wuce 3 to 4 days ba ne, around 4 o'clock na tashi da aka kira ni cewa ana kone-kone kuma a wurare can Odu. Sai na ɗauki waya na, na san cewa dare ne kuma da asuba ne. Sai na yi ma gwamna text. Da na mishi text, sai gwamna ya mai reply, sai ce to yi haƙuri, tun da shi zai tafiya, ya ba da dama in je in sami deputy governor, kuma na sami deputy governor. Ba deputy governor kaɗai ba, da na sami deputy governor na gama, deputy governor ya ce to ba damuwa ba. Gashi kuma ana strike, gashi kuma ana crisis na meye ma Igbira da Bassa yanzu ana fara. When Abdullahi Adamu was a governor, crisis na Igbira da Bassa, ai Abdullahi Adamu ya yi duk yanda zai ya samu sauƙi. Da kai shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ni kuma ina ba da dama cewa ina ba da gaskiya cewa in Allah ya yarda ba zai daidai ba gwamna da kai shi ko baya nan, na san cewa ya yi tafiya, amma ya faɗa ma deputy governor. Ni da kaina na tashi na je na same shi speaker na Nasarawa State House of Assembly, Honorable Danladi Jatau, wanda ni dai na zo siyasa dai na same shi, wanda ban sani ko za mu zo mu same wani speaker da zai yi mana abin da shi Danladi Jatau ya nemi ba. Ya min alkawari cewa ba da jima ba, ya ɗauki matsayi, ya ɗauki dama, zai bi ni mu bi tare as a number 3 citizen of the state. Za mu je Mararraba Udege kuma zai kira kowa da kowa ya gaya musu. Kuma na yarda cewa gwamnati yana yi duk wannan abun, kuma da yardan Allah gwamnati zai zo a samu kwanciyar hankali. Ba lele ba na Mararraba Udege kaɗai zai zo ya tsaya ba, zai kira ma stakeholders na ƙasa Udege ya zauna da su. Kuma I am sure you gwamna ya gaya min haka kuma zai yi su kafin Christmas in Allah ya yarda.